Ba zantuttuka ba ne na banza kamar yadda wasu suke tunani ko su ɗauka ko wani ra'ayi ne na molanka. Daga ina aka samu duk wannan bayanin fa da ake maka? A ƙarƙashin aya ce ta Ƙur'ani ake fassara maka, ƙarƙashin aya ce ta Ƙur'ani. Shi yasa dole kai ɗalibin ilimi, wato lagina alaka anil fiqh, ba ka da makawa sai ka je ka koyi ilimin fiqh. Fiqh kuma kana neman sa yana soro, eh, sai ka je zaure, a nan ake koyo fiqh. Kaka taɓa ruɗuwa. Duk wanda zai zo ya ce maka ai menene kaza kaza ba mazhaba, ƙarya yake, yaudarar ka kawai yake, yana so ya haramta maka ilimi. Ina tabbatar maka wannan bayanin da nake maka, mu mun yaudaru. To kaga sai ka ɗauki darasi a kanmu. Amma Allah ya faɗakar da mu da wuri, muka gane tuntuni dama mun samu abin da muka samu tun da fiƙihun shi muka fara. To amma kuma sai muka zo muka gamu da kiraye-kiraye na ƙallala sha'anin fiƙihu ɗin nan. Sai ka ga mutum bai san komai ba amma ya rena fiƙihu. Kawai gani yake wani abu ne da ba da lokacinsa, ko ba wani abu ne da ya kamata a ji a koya ba. Na malaman fiƙihun yana ganin su ko wasu jahilai ne wanda ba su ma san me suke ciki ba. Da yawa wannan gururin wallahi ya same su, wannan gururin da yawa ya same su. Amma da kai ya gwari da bango, an gane cewa fiƙihun fa sai da shi. Saboda haka kai ɗalibin ilimi, kada ka yadda wani shaidani ya nuna maka cewa ko mazhabobin nan kawai ba wani amfanin a koye su, ko kar a san su, ko kuma kai kana jawun Malikiya, saboda iskanci sai ka je ka ɗauko Hambaliya. Yanzu shine abin da yake faruwa da yawa. Kuma abin da ya jawo mutane, musamman mazhaban Malikiya aka rena ta, abin da ya jawo shine da yawa mutum ya gama haya Islamic, bai taɓa karatun zaure ba, sai ya samu admission a jami'ar Madina. Da ya je can sai ya tarar su Hambaliya suke. Shi nan tasa mazhabar da ya tashi a bi'ar ta bai san komai game da ita ba, bai taɓa karanta ta ba, kuma ya ji wasu malamai ma suna sukar fiqihu. To da ya je can kuma sai ya zama ita Hambaliyar ita ce malamai suka koya masa. Saboda haka in ya zo nan yanzu shi fa bai san Malikiya ba, Hambaliya ya sani. Shi abin da yake faruwa. Saboda haka sai ya nuna ba wata mazhaba mai kima in ba Hambaliyar nan ba. Wanda yake kan Malikiyar ne sai ya ringa kallon sa, tunda an nuna mai dama wayannan yan gargajiya ne, jahilai ne, ba su san komai ba. To a haka zai na kallon su. Inda za a zo a yi zube ban ƙwarya ta kuma shine bakin jahili. Shine abin da yake faruwa. To wannan yana cikin karisar da ta same mu. Sai ya zama kamar ita mazhaban Malikiya ita ake kallo ƙaramar danga daɗin ƙetara, wanda kuma a mazhabobi ɗin nan duka in ka tara su, mazhabar da za ta haɗa ƙwanji da Malikiya babu ita, sai dai in baka karanta ta ba. Amma Malikiya ta fi gaban wasa ta fuskar aƙida, wannan ba a ja. Da yawa ma malaman mazhabar Malikiya Asha'ira ne da sauran Maturidiyya. Su kuma abin da malaman mazhabar Hanbaliya Salafawa ne. To wannan ta fuskar aƙida, to wannan kan ba gani. Amma ta zunzurutun maganar fiqhu, to Malikiya la nazira laha, ba ta da tamka cikin wayannan mazhabobi. To wannan yana cikin abin da ya same mu. Saboda haka sai ake kallala sha'anin fiqhu, ake ɗaukan kamar wayannan littattafan ko kawai maganganu ne na ra'ayoyi da sauransu. Hatta rigingimun da suka same mu na baya bayan nan, wallahi billahi tallahi, yana cikin abin da ya cutar da mu shine jahiltar mazhabobin nan. Jahiltar ilimin fiqh yana cikin abin da ya cutar da mu ainihin ƙwarai da gaske. Kuma wannan rushe maganar fiqhun ya haifar da karan tsaye a ilimi, ya haifar da karan tsaye a ilimi. Saboda haka sai kowane mutaɗaffili ya wayi gari yana kallon kansa a matsayin shi mujtahidi ne, baya buƙatar ya koma zuwa ga mazhabobin nan, shi akan kansa shi mujtahidi ne, yana ganin zai iya kutsawa cikin ko'ina, cikin kowace mas'ala. To Allah ya rufa.